Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duk wanda Allah ya bawa dama tsakanin yau da gobe, ya samu alƙari'atu ya rubuta, ya wanke hannun shi da shi. Sannan ya rubuta ƙafa ɗaya zai rubuta ya wanke hannu, ya rubuta adadin sunan shi, ko ya sa a rubuta mai adadin sunan shi, adadin sunan shi. In kana da himma sosai sai ka sa da adadin sunanka da na mahaifiyarka. Ya rubuta ya sha. Lokacin da zai sha sai ya fara wanke hannun nashi sai ya sha, ya shafe fuskarsa. Wanda bai san adadin sunan shi ba sai magana za mu fitar mashi insha Allahu, sai mu gaya mai ya rubuta. Wannan liɗifi ne a rayuwa da kuma duk wani damuwa. In kai wannan za ka dinga ganin in kana kasuwa ko wani abu za ka ga wannan wata mai albarka azumi ake yin shi kuma daidai wannan ƙarshe. In ya wuce sai shekara mai zagayowa. Za ka ga damuwarka ta ɗauke wallahi. Za ka ji ka dawo daidai. Kasuwar in Allah ya yarda za ta saitu. Harka ne na gida, harka ne na mene ne ko me ake wallahi za a samu a wannan alƙari'atu ɗin. A riƙe ta sosai. A dinga yi. Akwai sigar da ake yin ta koyaushe ba sai azumi ba, amma dai wannan sigar dai lallai da azumi ake so a yi ta. Ƙwarai kuwa tana warware sihirin jiki da kuma wanda aka kulle mai taurari da wanda aka rufe mai harkoki gaba ɗaya, to duk tana warwara. Tana ƙara hasken fuska, tana ƙara samun jama'a kamar masu kasuwa, kamar 'yan siyasa masu neman muƙami. Tana ƙara haske a gurin, tana cire rariyar hannu. Shine alaƙar wanke wannan da aka ce a yi. Kuɗi basa zama gaba ɗaya, gashi ana samu amma sai ga kuɗin basa zama. To a yi wannan alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam za a sha mamaki. Sannan afuwan, idan aka yi ta a ƙwarya ake so a wanke. In aka wanke a ƙwarya ba a lokacin za a sha ba, sai a rufe da faifai ɗin ƙwaryan. Ai ƙwarya akwai wani faifai haka sai a rufe. Sai a bar shi sai da asuba. Kafin kai sahur shi za ka fara sha. Mana ka ɗan yi brush ka goge baki sai ka sha shi, ka shafe fuskanka da shi. Sai ka ɗora wani abu mai nauyi na sahur. In kuma ka sha ya rage ma bayan ka yi sahur za ka sha. Sai ka yi addu'a. A tsaye ake sha sai ka yi addu'a ga buƙatarka bayan ya shiga jikinka. In sha Allah. Wannan za ka iya yin shi ka yi yau, ka yi gobe har zuwa ƙarshen azumi in sha Allah. Allah ya taimaka, ya fataha mana, ya faraja mana, ya laddafa mana saboda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Masha Allah, fi amanallah.